Kaina ba, ba don na isa ba, Allah ya dubi kimar manzon Allah ya sanya ni yau gani na ziyarci ƙasar Madina, wallahi sai na yi azumi. Duk da Shehu Ibrahim ya ce zai yi, da ya je bai samu yin ba, amma ka ji faɗa da cikawa, ba ƙaunin bila amalin ba ne. Sai da aka faɗa, na yi wannan alwashin sabakali nazarun iza ataitu daral habibi sumtu aw sallaitu wajitu wa ma sumtu wa ma sallaitu li'annani ijituhu wa naitu wa tu'afa ma alaihi haraju aharabi an hisin karkaraju lakinnani aqdihi ba'da al-audi ila diyari ragma hukumul idi liqa'uhu idun wa ayi idin mislu liqal Mustafa al-Mahmud. Shehu Ibrahim yana cewa wani irin alwashi ya riga yi, na riga na yi alwashi cewa duk lokacin da ƙafafuna suka taka gidan masoyina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a sun wa'aqum, sai na yi azumi, sai na yi tsayuwar dare don godiya ga Ubangiji na. Sai gashi na je wa ma sumtu wa ma sallaitu, ban yi azumin ba, ban yi sallar ba, domin lokacin da naje na raunana, na raunana. Amma dai ai aya ce ta Alƙur'ani, wa du'afa ma alaihim haraju. Dama su masu rauni ai babu laifi a gare su. Dama na faɗa a cikin karatunmu na baya, na ce diwanin Shehu Ibrahim duk in ka duba wallahi ayoyin Qur'ani ne da ahadis na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya wa du'afa ma alaihim haraju, aya cikin suratu Tauba ce aka kwatse aka yi wannan a cikinta. Laisa ala du'afa'i wala ala al-marda wala ala allazina la yajiduna harajun idza nasa wala ala allazina la yajiduna ma yanfiquna harajun idza nasahu lillahi wa rasulihi ma ala al-muhsinina min sabil wallahu ghafurur rahim. Ay wa du'afa'u ma alaihim harajun a ara mata an hissihin karkaraju. Lakinnani sai dai fatun da na riga ne alwashin nan, wallahi ba zan fasa ba, a ƙadihi ba'dal audi, sai na ranka wannan alwashin bayan na dawo ila diyari, zuwa gidaddajina, ragma hukumul idi, dan turmuzantar da hukuncin idi. Shehu Ibrahim ya ce ko da dai ai liqa'uhu idin, haɗuwa da manzon Allah shine idi. Liqa'uhu idin, haɗuwa da Annabi Muhammadu ai idi ne. Kai wa ayi idin wa ma wani irin idi ne ma misali liqal Mustafa Mahmudi, kamar irin idi, kamar irin haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alam biyomin idi, Shehu Ibrahim tsabagen ya san girman manzon Allah. Ranar da aka haifi manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama, Shehu Ibrahim sai da aka dawo aka dubo aka ce kai, alam biyomin idi, kai lale da ranar idi wadda ma misluhu min idin, babu wani idin da yayi daidai da irin wannan ranar da aka haifi fiyayyen halitta shugaba Muhammadu Rasulullah, babu irinta. So saboda haka Shehu Ibrahim yake cewa to ai liqa'uhu idin, haɗuwa da manzon Allah ma idi ne. Kai wani irin idi ne ma yayi kama da irin haɗuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? So saboda haka zan cika wannan alwashi tunda na riga na faɗa. Shehu Ibrahim in ka gan shi cikin ƙasar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wani irin ladabi ne yake wanda babu wani bawa da ke yin irinsa in ba sahabban manzon Allah ba, kuma yana koyi da su ne sau da ƙafa. Shehu Ibrahim yana faɗa mana cewa in ya jefa gidan manzon Allah sai yayi kaza, sai yayi kaza. Ku tuna yadda sahabbai suke gudanar da irin waɗannan tafiyoyinsu. In za mu tuna hadisin da Bazzaru ya rawaito bi isnadin la ba'asa bihi an Ibn Umar radiyallahu anhuma annahu kana yaqi annahu ya'ti shajaratun bainal Makkah wal Madina fa yaqilu wa yakbaru anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam kana yaf'alu zalik. Abdullahi Ibn Umar Maulana sai ya zo wata bishiya tana nan tsakanin Makka da Madina, kawai sai ya zo ƙarƙashin bishiyar, kawai sai ya kwanta, kawai yayi bacci, yayi bacci. Ba wani wannan, in ya tashi kawai ce na ga manzon Allah ya aikata haka. To Maulana Shehu Ibrahim shi ma haka zai zo, ya zo waje ya tsaya ya ce manzon Allah ya yi kaza, shi yasa na yi, manzon Allah ya aikata kaza, shi yasa ni ma na yi. Kai a don haka ma yake koya wa mutane ladabin hajji. Ba wai ka je hajji ba ka zo ka samu waje kawai ka zauna ka dinga cewa dan muradin mahajjatan yanzu in ka duba Maulana, wallahi mu duba babban muradin mahajjatan yanzu a sai babban waya. Idan an zo airport, kai ɗaukanni nan wajen zai ba ground sosai don za mu samu followers. Ɗaukanni, gani nan na zo zan shiga jirgi, ɗaukanni.
An sauka ƙasa, an je ƙasa mai tsarki, nan a zo nan wajen background ne, nan ma ɗaukanni. Wannan duk al'adunmu ne, duk al'adunmu ne. Ka yi abin da ya kawo ka hajjin, ka yi koyi da manyan bayin Allah, ka yi aikin haji, ba wai ka zo ka yi kaza ba. Mutum ma yanzu abin da ake ɗauka aikin haji, wai idan ka zo baka yi hotuna ka tura ba ma, kamar baka yi aikin haji ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In za mu ɗauki mai Muƙamatul Harir, abin da yake ma mutane wa'azi da shi a cikin muƙamarsa ta 31, mun san cewa tsarin muƙama duk inda ta zo da ta ɗaya, da ta 11, da ta 21, da ta 31, da ta 41, dukka in ka bibiyo su duk zaka samu wa'azi ne yake.
Saka.
Kuma wa'azinsa ya yi daidai domin a gaya wa mutane su kiyaye. ‘Yan uwa, zuwa hajji ba wajen wasa bane. In an je hajji ba wajen wasa bane. Shin yana gaya wa mutane: ya masharal hujjaj annasilina min alfijaj, ataqiluna ma tawajahun wa ila man tatawajahun? Eh? Am a yake cewa am tadaruna alaman taqdamun wa alama tuqdimun. Yana faɗin cewa am tazunnuna anna alhajja huwa iktiyarir rawahil wa qada'ul marahil wa iqaru zawamil, atakaluna anna nuska huwa nadwul irdan wa inda'ul abdan wa mafaraqatul wildan wa tana'i anil buldan? Kalla wallahi, bal huwa sinabul kadiyya. Yana faɗi a wani ba'ari na nasarinsa, a wani ba'ari na nazaminsa kuma yana cewa mal hajju sayruka ta'awiban wa idlaja, alhajju an taqsidi baital harama ala tadrijika alhajja la taktati haja wa tamtadi kahilal insafi mumtari'an wa tamtadi kahilal insafi. Yana cewa a cikin ba'ari na nasarinsa, yana cewa ya ku masu zuwa haji, matara, ya bi ma'ana mahajjata waɗanda suka fito daga hanyoya daban-daban, shin ko kun san ina za ku gabata? Kun san ina za ku je? A taƙiluna, shin kuna hankalta? Kun san mata wajahun, inda kuke fuskanta? Wa ila man tatawajahun, shin kun san ina za ku je kuwa? Am tadaruna alaman taqdamun, ko kun san wai gun inda za ku gabata? Wa alama tuqdimun, kun san akan me ake gabatar da ku kuwa? Kun sani kuwa? Am tazunnuna anna al-hajja huwa ikhtiyarur rawahil, shin wai kuna zaton shi haji shine kawai zaɓen ababen hawa, kamar a ce irin misali a yanzu sai dai mu kwatanta su, kamar a ce muku kuna zaton shin hawa, kuna zaton haji shine zaɓen jiragen, manyan jiragen sama, ababen hawa? Ko kuna tunanin haji shine ka yanke zango daga nan zuwa nan zuwa nan zuwa nan shine haji? A'a, wallahi haji ba wannan bane ba. Haji shine nisantar ababe na kurakurai, sa'annan ka nufi haji. Mal hajju sayruka ta'awiban wa idlaja, haji ba hajjin ka bai zamo tafiyar ka ta dare ba, ko tafiyar ka ta yini ko ta dare, wannan ba shi bane haji. Ko kuma zaɓar ka ababen hawa ko kuma darbuka, a'a, wannan duk ba shi bane haji. Abinda a haji, ka nisanci ababen kurakurai, ka tsaya ka tsarkake aikinka, abin da ya kai ka, ka tsaya ka yi shi kalisan liwajhillah. To Maulana Shehu Ibrahim, in ma wa'yancan abin da suke muradin in sun je su samu kaza, su samu kaza, duk da dai kaga can wanda ma tafiyar su ƙaramar tafiya ce ake faɗawa. Su waɗanda sun kai muƙamul ihsan, su babban muradin su in sun je sun ga inda manzan Allah ya taka, ya riga ya ishe su. Saboda haka Maulana Shehu Ibrahim yake gaya wa mutane mi alladabin haji, mi alladabin haji, sa'annan kuma mi a haji din.